Akwai wata ƙa'ida da na daɗe ina mamakinta da nake jin malaman hadisi na faɗarta, tana ɗauran kai. Ba ta daɗa ɗaurin kai ba sai yanzu da ma'anarta ta fito. Ba ma ɗauri kai ba, hannu dukkan ta ɗauri gaba. Mamakin imanin mutumin da zai yi wai da addinin sa haka. Wata ƙa'ida ce da na daɗe ina karanta ta altafansu, suna cewa shahadatul aqran tuɗuwa wala turwa. Duk maganar da bata yi musu ba da wani babba ya faɗe ta kan wani babba, sai su ce shahadatul aqran ce, sai su yi watsi da ita. Wai shaidar tsara ce ga tsara, don haka shaidar tsare ku ba a ruwaitar da ita sai dai a naɗe ta. Wannan abu ya daɗe na ɗauran kai. Sai in ga babban da an yadda ba zai ƙarya ba, abin da ya faɗan nan waƙi ya faɗa, ya yi magana kan wani babba, amma sai su ce yana ba za a aiki da ita ba, shahadatul aqran ce. Na ta bin su in ga me ina manza'in shahadatul aqran, daga ina suka samu cewa akwai wata dama da suke amfani da ita suka samar da wannan ka'ida, ban taɓa gani ba sai akasi. Shi dai ƙirn shine mufradin aqran, alƙirnu tsara, mana sa'a, ko ya faɗi gaskiya ko ya faɗi ƙarya, haka ne akan tsaransa. Idan ya faɗi ƙarya za a hukunta shi da kasancewarsa maƙaryaci, ya sauka daga kujerarsa. Idan abin da ya faɗa gaskiya ne, ya waje bai aiki kan wanda ya faɗa kansa. Domin a jarhi da ta'adilin nan na ga da yawa maganganun da suke cira na ɗakan uwansa, a ce ɗaya jarraha babansa kuma su yi aiki da shi. Yau kuma tsara ya jarraha tsaransa sai a ce ba za a aiki da ita ba. Ai sai a yanzu na gane wani abu da yake ɗauran kai, munafincin da yake ƙarƙashin abin. Domin wannan bahasin na magana fitsari ya tsaye ya daɗa fito min da ma'anar wannan munafici. Shahadatul aqran tudwa wala turwa. Sai ga amsala ina ta gani nace eh a gaida ku manyan masu tsoron Allah, masu sarrafa addini yadda suke so a zaurukansu, a tawadarsu. Allah ya ce ga yadda yake so a yi, su ce a'a ba haka ba ne, ga yadda za a yi, kuma aje wa Allah a yi musu. Shahadatul aqran tudwa wala turwa. Daga amsalar da na gani shine na gaya muku kwanakin baya, farkon musamman wannan harin da yan bani na iya suka kawo kan batun Anas, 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 hidimar Anas. Shekara 10 sayyiduna Anasu ibn Malikin yana ta yi wa annabi hidima. To in ba ku manta ba a gurin martani na faɗa muku cewa Nana Aisha ta jarraha shi, amma ba a martani ba ne, a rubuce ma na rubuta, yana nan a cikin muƙaddima na kawo muku. Ta jarraha cewa kar ku karɓi ruwayar Anas, yaro ne ƙarami bai kiyaye komai na hadisin annabi ba, da shi da wani sahabi guda su biyu. A'a, ba Ibn Umar ba ne. Al'ayya dai muna magana Anas ne. Yara ne ba su naƙalci komai daga annabi ba, ɗayansu Anas ne. Kuma wannan magana ku sani da isnadi rijalus sahihi suka ruwaito ta, su kanta da isnadi ba zai yi ba zuwa kan Nana Aisha. An ruwaito farillai da mustabai da sunnoni da aqaid ma da wannan isnadi. Kai wannan isnadi na cewa Anas yaro ne sadda annabi ya fati bai hankalci wani abu da za a iya ruwaita gunsa ba, ƙarfin isnadinta ya fi ƙarfin isnadin annabi ya cika yana kakari. To wannan maganar ta cewa annabi ya cika yana kakari, isnadinta bai kai ƙarfin isnadin da ya ce Anas sadda annabi rasu yaro ne da bai mallaki hankalin kansa ba, kan ku karɓi hadisinsa. Duk maganganun na Aisha.
Wannan kan Anas, wannan kan ma'aiki. Suka karɓo da ta kan ma'aiki, suka shahara wa duniya har ta zama falala. Nana Aisha ta ce ba ta son kowa ya mutu lami lafiya tun da ta ga irin bala'in da annabi ya ɗanɗana da ransa zai fita. Ya zama wannan a littafai adi, ana faɗarsa adi, musulmi yana alfahari da wannan. Wanda kake sa ran shi ne za ka samu danshin jin kai ta kansa, kana faɗar shi ma da kiki kaka. Mala'iku suka sallame shi, kuma kana da'awar a arzikinsa kai za a zara naka da daɗin rai. Kai kuma a ƙarshe ana cewa ai a zare ma da daɗin ran ma ba alheri ba ne, a guzugiran ai wahal da kai. Aka karɓi wannan hujja ɗaya shine uwar mumine ce ta faɗa. Yau sai ga uwar muminai ta faɗi wata magana cewa Anas yaro ne ƙarami, sadda ma'aiki wa fati hadisansa duk caci faɗi ne, ku daina karɓa. Isnadin kuma wannan magana ya fi waccan da ta kan ma'aiki ƙarfi. Suka ce ta Anas shahadatul aqran, shaidar sahabi ce kan sahabi ba ta aiki, amma shaidar sahabi kan annabi tana aiki a gunsu. Kuma a mummunan magana wadda ta shafi ƙarshen mutum, duk kitimillin da ake a rayuwa don wannan ranar ne, don ce mabuɗi na abu ya yi kyau ko abu ya kwaɓi. Duk abin da za a faɗa da abin da ake jira wannan rana ake yi. Suka karɓi shaidar sahabi akan ma'aiki a wannan mawkifi. Amma kun taɓa jin wannan magana kafin yau in fito da ita? Tana na shafa ta da hadisan Anas hadisai ba ne, sai dai in ya faɗi gun wanda ya ji. To amma tana nan da isnadi da ya fi wancan ƙarfi. Sai karatun ya fito na gane ma'anar shahadatul aqran tuɗuwa wala tuwa wannan.